Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma, domin jin daɗin ku da nishaɗantuwar ku da kuma faɗakarwa gare ku. Da fatan za ku gyara zama ku ji wani babban lauya mai zaman kansa mai suna Barista Ibrahim Muhammad Bari, wadda ya yi alwashin maka wato Fatima Ganduje, 'yar gidan gwamna Ganduje, wadda take auren ɗan gwamnan Oyo, cewa ya yi alkawarin maka su a kotu a jihar Kano da zaran kotun da ke jihar Kano ta hukunta jaruma Rahama Sadau akan shigar da ta yi wanda bai dace ba. Samu wannan labari ne daga gidan jaridar Arewa a Yau. Da fatan za ku gyara zama domin kasancewa domin jin cikakken wannan labari da ɗumi-ɗuminsa.
Binciko kyawawa, kar mu sake a dinga tozarta ko tura.
Wani lauya mai zaman kansa a jihar Kano ya yi alwashin maka Fatima Ganduje, wato 'yar gidan gwamna Ganduje wanda take auren ɗan gwamna Ajimobi, wato a kuliya banta sabo, da zaran kotun musulunci a jihar Kano idan fa har ta hukunta Rahama Sadau akan shigar banza na bayyana tsaraici da ta yi. Lauyan ya yi wannan kalamai ne wato a kafafen sadarwa na cewa shi bai ga dalili ba, ko dan Rahama Sadau babanta ba gwamna ba ne, ko kuma dan bata da gata, ko kuma waɗanda za su tsaya mata, shi sa ake tunanin a ci zarafinta. Stan ya ƙara da cewa ba fa muna goyon bayan ta bane ko muna goyon bayan a bayyana tsiraici, amma dai abin da muka sani shine adalci ya ringa yin aiki kuma shari'a ya ringa aiki kamar yadda ya kamata akan kowa, ba akan wasu tsirarin 'yan adam ba, a cewar Barista Ibrahim Muhammad Bari.
Idan ka zo bikin Hausawa sai ka gano abin birge.
Baristan cikin zurfafa bayanansa ya ce, nan fa a lokacin bikin wato 'yar gidan Ganduje Fatima Ganduje, a iya free wedding pictures, wato hotunan da ake yi kafin aure, ta yi hotuna na ban mamaki wanda dukkan wani sassa na bayyana sirri ko kuma wato tsaraici babu wanda ba ta bayyana a garin nan ba. Rawa babu irin wadda ba ta yi ba, amma babu wani malami, babu wani jarumi, babu wani mai faɗa a ji ko wasu sarakuna da suka fito suka yi tir da wannan abu, balle har su ja hankali ko dan ita 'yar gidan gwamna ce. Amma yau sai aka samu ga wata jaruma wato a ranar cikar shekararta wa'adi kaza gami da sabon buɗe gurin abincinta ta nuna farin cikinta gami da fitowa cikin wani yanayi da ba a taɓa gani wato an fito ba, shikenan sai a yi ca a kanta a ce za a hukunta ta a kotu. To hakan ne yasa baristan shi kuma ya ɗau gabaran kare ta da kuma tabbatar da ya maka wato 'yar gidan Ganduje a kotu akan wancan shiga na tsaraici da ta yi a baya, tunda dama ashe kotuka suna aiki akan irin wannan shigar ba a sani ba. Ai da tuntuni ya kamata su fara aiki akan 'yar gidan Ganduje Fatima akan shigar da ta yi, a cewar baristan. Don haka shi ba yana goyon bayan Rahama Sadau akan abin da ta aikata ba, amma kuma dai yana so adalci da gaskiya ta ringa aiki a koda yaushe, kuma ita ce abin da ya yi alwashin tabbatarwa.
Kai lallai garin nan ba dama iya lale.
Garin Kano garin Hausawa, al'adun sai mu zam da kewa. Mi ɗan rawa.
Daga ƙarshe baristan ya yi jan hankali da jan kunne ga wasu, kasancewar ba fa ya fito domin kare wato wannan jarumar bane domin wasu su samu gabare ko kuma damar da za su yi wani abu na bayyana tsaraici ko kuma makamancin haka. Shi fa ya duba abin ne a mahanga ta shari'a, ganin cewa a can farko an yi wato ba a yi hukunci ba, yanzu kuma an ƙara yi wato za a yi hukunci. Don haka shine yake so ya samu dalilin me dalili kotu ta bashi fassara, ta bashi dalilin me yasa ba a yi wancan hukunci na farko ba, wato na 'yar gidan gwamna Ganduje Fatima. Shin kotu bata gani bane ko kowa da kowa bai gani bane sai na jaruma Rahama Sadau wanda yanzu ake so a bada ba'asi, a bada hukunci a kanta? To wannan shine dalilin da yake gani a can idan har an rufe ido ne ba a gani ba, to ya kamata nan ma a rufe ido. Idan kun ba haka ba, bai ga dalilin da ya kamata kotu ta ce za ta hukunta jarumar ba. Idan ko kotu ta ce dole sai ta hukunta ta, to shi kuma ya ɗau alwashin maka 'yar gidan Ganduje a wannan asalin kotu da ta hukunta Rahama Sadau akan wancan ƙalubale, domin ganin ko kotu za ta ƙara yin aikinta.